Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take yin linƙaya domin kawo maka sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu leƙa Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Burkina Faso. Ƙasashe dai masu makwabtaka da juna, a inda suke fama da matsalar wato ta'addanci tun bayan da suka amince za su janye sojoji daga ƙasarsu, wato Jamhuriyar Nijar. Sannan kuma a waɗannan ƙasashe dai za ku ji mu da cewa ana fama da ƙarancin shinkafa a Jamhuriyar Nijar. Sai kuma ta'addanci ya tilasta kulle kashi 1/4 na makarantun Burkina Faso. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, dan Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ana fama da ƙarancin shinkafa a Jamhuriyar Nijar. A wani mataki na rage raɗaɗin tsadar rayuwa da takunkuman ƙungiyoyin ECOWAS da UEMOA, gwamnatin Nijar ta zabge kaso 25 cikin 100 na kuɗin fito ga 'yan kasuwa. Amma duk da hakan shinkafa ta yi ƙaranci sosai a Jamhuriyar Nijar. Takunkuman da ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS CEDEAO, da na ƙungiyar ƙasashen da ke amfani da kuɗin bai ɗaya na UEMOA suka ƙaƙaba wa Nijar, wato na ci gaba da yin tasiri kan wasu nau'ukan kayan abinci da na buƙatun yau da kullum, musamman ma shinkafa. Duk da matakin rage kaso 25 cikin 100 na kuɗin fito da gwamnatin mulkin sojin Nijar ta yi wa 'yan kasuwa, har yanzu ana fuskantar ƙarancin cimaka da sauran kayayyakin buƙatun yau da kullum a wasu sassa na Jamhuriyar Nijar. Farashin shinkafa guda ɗaya ciki cimakar da aka fi amfani da ita a manyan birane ya ƙaru da kaso fiye da 15 cikin 100 na adadin kuɗin da ake sayar da buhun shinkafar a gabanin sojoji su yi juyin mulki. A ƙoƙarin magance matsalar, shugaban mulkin sojin Nijar, Janar Abdurrahmani Tchiani, ya gana da 'yan kasuwa masu shigo da kayan abinci, ya roƙe su da su tausaya wa masu ƙaramin ƙarfi a cikin halin da aka shiga na takunkumai daga ƙasashen duniya. Ya tabbatar da masu da tsaro da hanyar kare kayan da suke shigowa da su, wato ya tabbatar musu da tsaro ta hanyar kare kayan da suke shigowa da su idan sun bi ta ƙasar Burkina Faso. Gwamnatin sojin mulki ta kuma kafa kwamiti na musamman da ke bibiyar 'yan kasuwa bayan sun gana da shugaban ƙasa. Burinsa shine na duba halin da kayan abinci suke ciki a kasuwanni, sai dai duk da haka farashin shinkafar bai ragu ba. 'Yan kasuwa sun koka da cewa akwai dalilai da suka yi sanadiyyar tashin farashin kayan abinci, musamman ma na shinkafa, kamar tsadarta daga ƙasashen waje da takunkuman hana fitar da ita da wasu manyan ƙasashe manoman shinkafa suka gindaya, da kuma takunkuman karya tattalin arziki da suka ƙara haifar da matsaloli wajen fito da kayayyaki zuwa Nijar. Shugabannin ƙungiyar 'yan kasuwa a Nijar kamar su Alhaji Sama'ila Hatimu sun bayyana cewa 'yan kasuwar Nijar sun yi ƙoƙari sun riƙe farashi ba tare da sun ƙara ba. Ragowar shinkafar da ke da sauƙin kuɗi da ke ajiye a shagunan manyan 'yan kasuwa ta kusa ƙarewa. A baya-bayan nan ƙasar Indiya ta haramta fitar da shinkafa a ƙasashen ƙetare, lamarin da ya shafi ƙasashe da dama, ciki har da Jamhuriyar Nijar. Al'umma na cikin wani mawuyacin hali na tsadar kayan abinci tun bayan juyin mulki. Wasu da dama sun buƙaci a kafa kwamitin da zai riƙa tayar da farashin kayan abinci a wata, wato a wata ganawar da suka yi da jami'an Nijar. Raguwar kayan abinci kamar masara, gero da dawa da wake duk sun fara tashi, duk da yake ba sosai ake amfani da ragowar cimakar ba kamar shinkafa. Wato idan muka tsallaka kuma ƙasar Burkina Faso, Za ku ji mu da cewa ta'addanci ya tilasta kulle kashi 1 bisa 4 na makarantun Burkina Faso. Wato asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ya bayyana takaici kan yadda ƙananan yara aƙalla miliyan 1 a Burkina Faso suka gaza samun damar fara karatu a sabon zangon karatun shekarar nan sakamakon tsanantar tashe-tashen hankula da ƙaruwar matsalolin tsaro a sassan ƙasar. Asusun na UNICEF wato ya yi gargaɗin cewa akwai aƙalla makarantu 6,149, ko kuma ƙiyasin duk makaranta guda cikin huɗu, da har zuwa yanzu ke ci gaba da kasancewa a kulle cikin ƙasar ta Burkina Faso sakamakon wato tsanantar hare-haren ta'addanci. Alƙaluman da UNICEF ya tattara na nuna cewa fiye da ɗalibai miliyan 1 da malamai 31,000 ba su samu damar komawa makarantu a wannan zangon karatu da aka koma ba, yayin da makarantu aƙalla 230 yanzu haka ke matsayin matsugunan wucin gadi ga mutane fiye da 52,000 da matsalolin tsaro ya raba da matsugunansu. Bayanan da ke ƙunshe cikin rahoton na UNICEF ya bayyana cewa taɓarɓarewar matsalolin tsaro ya tilasta kulle tarin makarantu a yankunan da lamarin ya tsananta, yayin da tarin ɗalibai da iyayensu suka gudu daga yankunansu don tsira da rayukansu daga hare-haren 'yan ta'adda. Wakilin UNICEF a Burkina Faso, wato John Agbo, ya sha alwashin tabbatar da ganin kowane yaro a ƙasar ya koma samun karatu yadda ya kamata, yana mai cewa yanzu haka asusun da haɗin gwiwar ma'aikatar ilimi ta ƙasar sun mayar da yara aƙalla miliyan 3.800 da suka ƙunshi maza da mata makarantu, ciki kuwa har da waɗanda suka fito daga yankunan da ta'addancin ya tsananta. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwalon mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da tsara mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode.